أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalar ƙudatu min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Malamai na cikin wannan gida da shene da sharifai da yan wani almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da aminci ka ƙara ga fiyayyen halitta, shugaban farko da ƙarshe, shugaban halittun Allah, wanda ba shi da wani na sama sai Allahu, a shugaban masu kyauta, shugaban masu adalci, shugaban masu tausayi, bango madafar bayi, bangon siga a raba a lasa, babban jakadan Allah, a mai kyautar da baya tsoron talauci, mai cikakken asali, mai cikakken dangi, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alayensa da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka yi hidima, suka ba da lokacinsu da rayuwarsu da dukiyarsu wajen yada addinin Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu albarka, yau ma ina ɗauke da wani sirri na mallaka ne akan ɓangaren bismillah. Idan zaman lafiya ya yi wuya, kana da misali kai da matarka, ko kuma kai da budurwarka, ko ke da saurayinki, ko kuwa kana da mace ɗaya zuwa biyu, to kuma zaman lafiya ya yi ƙaranci a cikin gidanka, kullum tashin hankali, kullum fitina, kullum faɗa. To yadda za ka yi ka magance wannan matsalar cikin ikon Allah, za ka rubuta a allo na sha Bismillahirrahmanirrahim. To amma yadda za a yi allon sha, sai ka sami guda biyu ko guda ɗaya ma zai iya yi, sai ka rubuta bismillahi, bismillahi, bismillahi kafa bakwai. Shi wannan iya bismillahi za ka rubuta bakwai. Idan ka rubuta iya bismillahin bakwai, sai ka juya bayan allonka ka rubuta Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, shi ma bakwai. To idan matan guda biyu ne kana son su zaman lafiya da junansu, sai ka rubuta wa babbar bismillahi, misali Aisha sunan karamar, to sai ka rubuta Aisha a cikin wannan bismillahi bismillahi duk sai ka sa Aisha. Ita kuma misali ɗayar babbar kenan sunanta Jamila, to cikin Ar-Rahman Rahim, Ar-Rahman Rahim, Ar-Rahman Rahim sai ka rubuta Jamila, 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 Jamila. To shi a na bismillahin da ka sa Aisha, sai ka ɗauke shi ka ba Jamilan ta sha. Shi kuma Ar-Rahman Rahim ɗin sai da ka sa Aisha a ciki, sai ka ɗauka ka ba Jamila ta sha. To wannan sirrin za ka iya yi sau ɗaya, sau biyu ko sau uku zuwa sati ɗaya, duk ana iya yi, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sati ɗaya, duk ana iya yi, ana amfani da shi. Alfarmar Sayyidina Rasulillah, in dai babu zaman lafiya, to za a samu zaman lafiya a cikin wannan gidan. Idan kuma a ke da mijin ne ko kai da matar ne, iyaku biyu ne, kullum tashin hankali, fitina, kun rasa gane menene matsalan ku, kun rasa gane menene yake haddasa muku wannan fitinar, to sai ka yi ƙoƙari, ɗan uwa mai albarka, sai ka rubuta, kai ka rubuta, in misali sunan matarka a Zainab, to bismillahi, bismillahi, bismillah, sai ka rubuta Zainab a ciki. Ar-Rahman Rahim, Ar-Rahman Rahim, misali sunanka Ismail, sai a rubuta Ismail a ciki, sai ka ba ita Zainab ɗin ta sha Ar-Rahman Rahim ɗin, kai kuma ka sha bismillahi. To duk wani nau'i na mallaka ko wani nau'i na soyayya, idan ana so a yi amfani da wannan sirrin kamar yadda muka ba da misalan su, haka za a yi.
Cikin ikon Allah, alfarmar Sayyidina Rasulullah, za a ga an samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a kowanne irin ɓangare. Kai ko da mai gidanka ne, za ka yi masa wannan domin ka mallake shi da izinin Allah. A ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Idan kuma baka ga namba ta WhatsApp ba, ka duba description na wannan bidiyo, akwai link wanda zai kawo ka a group na WhatsApp ɗinmu kai tsaye, ko Facebook page ɗinmu, ko kuma Telegram insha Allah ta'ala. Na gode, na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace.